أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar 4 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 14 ga watan uku, miladiya 2024. Cikin tafsirin mu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Ahzab, a inda jiya muka tsaya kan aya ta 56. A yanzu insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 57. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Na Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu, hakika waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, la'anahumullahu fid dunya, Allah ya la'ance su a duniya, wal akhirah, da lahira, wa a'adda lahum 'azaban muhina, kuma ya tanadar musu azaba ta wulakanci. Wallazina yu'zuna almu'minin, kuma waɗanda suke cutar da mu'minai maza, wal mu'minat, da mu'minai mata, da ghairi maktasabu, ba tare da wani abin da suka aikata ba, faqad ihtamalu buhtanan, hakika waɗannan sun ɗauki nauyi na kiri, wa isman, da zunubi, mubinan, mabayyani. Waɗannan ayoyi guda biyu sun biyo bayan ayoyin da suke magana akan martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama shi. Domin ayar da ke gabanin wannan ita ce ayar da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kun ga wannan aya tana umarni da girmama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar yi masa salati da sallama. Gabanin wannan an yi magana dangane da abin da ya shafi matekun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da darajarsu da girmansu, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su falala. Kuma a ciki aka yi maganar cewa ba daidai ba ne a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗancan abubuwa da aka hana muminai yi na auren matan Annabi bayan shi suna cikin abubuwan da suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma Allah ya ce wa ma kana lakum an tuzu Rasulullah, ba daidai ba ne, baya halatta ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya gaya mana yadda za mu yi mu'amala da Annabi. Idan yin kira zuwa ga gidan shi to a je, in an gama cin abinci a tafi, kada a zauna ana hira ana jin daɗi, domin haka yana cutar da shi. Bayan shi kuma kada mu auri matan shi. Sannan kuma aka gaya mana Allah da mala'iku suna manzon Allah salati. To bayan duk waɗannan sai kuma ake so a gwada mana cewa a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba aiki ba ne na mutanen ƙwarai, aiki ne na waɗanda suke marasa imani, waɗanda Allah ya la'anta duniya da lahira. Don haka duk wani mumini ya sani cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam to yana fitar da shi daga hanyar muminai, yana sanya shi cikin sahun munafukai. Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya Yace innal ladhina yu'zuna Allah, hakika waɗanda suke cutar da Allah. Malamai sun yi bayani me ake nufi da cutar da Allah. Wasu malamai suka ce su ne waɗanda suke dangana aikin Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga wani Allah, kamar yadda ya zo a hadisi cewa a mutane suna cutar da hadisi Kudus, suna dangana aikin Allah zuwa ga wani Allah. Idan wani abu ya faru, sai su ce wannan zamani ya kawo mana abu mara kyau, sai su danganta abin zuwa ga zamani. To wanda yana cikin cutar da Allah madaukakin sarki, ma'ana ɗaukan wani aiki na Allah madaukakin sarki a dangana shi ga wani Allah, yana daga cikin cutar da Allah madaukakin sarki. Kamar yadda a malamai suka yi bayani, shine kwaikwayo irin na halittar Allah madaukakin sarki. A nan malamai suna ambatan al-musawwirun, irin masu zuwa su zana ko su yi batun batumi na mutum ko wata dabba. To wannan duk ma nau'i ne shi ma na abin da ya zama cutar da Allah madaukakin sarki ne. A dunkule wasu malamai suka ce abin da ake nufi da cutar da Allah shine sabawa Allah madaukakin sarki, yin abin da Allah ya hana da kin barin abin da Allah ya ce a bari. To duk waɗanda suke irin waɗannan ayyuka da munanan maganganu da zagi ga Allah madaukakin sarki wa rasulahu da manzon Allah, cutar da manzon Allah shine gaya wa manzon Allah maganganu munana, kamar yadda kafirai suka dinga gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama suna na cewa mawaki, su kira manzon Allah da sha'ir, ko kuma suna na boka, su kira manzon Allah da kafiri. Duk wannan cutarwa ne ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ko cutar da matan annabi, ma'ana faɗin munanan kalmomi akan matan annabi sallallahu alaihi wa sallama da sibata su da munanan sibobi, kamar yadda munafikai suka jefina na Aisha, Allah ya kara mata yarda, da alfasha. Wannan ma cutarwa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya yi ishara ƙarƙashin wannan aya da cewa daga cikin waɗanda suke cutar da annabi sallallahu alaihi wasallama akwai masu cutar da sahabban annabi, masu zagin sahabban annabi da fata su. Yace waɗanda ya kamata su yaba su suke zagi, waɗanda ya kamata a ɓata a zaga kuma su suke yabo. Yace wannan aiki ne na Rafida ɗan Shi'a. Cikin wannan ma yana cikin cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai zagi sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ko Sayyidina Ali bin Abi Talib, ko ma'ana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, ya zage shi ga mummunan magana, ta wannan cutarwa ne ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nan yana cikin cutarwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama shine cutarwa ko zagi ko batanci ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, da faɗan munanan kalmomi dangane da abin da ya shafi sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk yana cikin abin da yake cutarwa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ga batanci ga wani daga cikin iyalan gidan annabi, musamman waɗanda suke muminai, mutum ya faɗi kalma mummuna dangane da su. Don haka na wafi masu ƙin iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama duk sun shiga cikin waɗanda suka cutar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa yana daga cikin abu mai haɗari mutum ya zama yana faɗa da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga yanzu a wannan zamani, a wannan lokaci, akwai mutanen da zaka ji suna yawan kushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna sibata hadisai da munanan sifofi, ko dai ya zama da su imani da hadisai gaba ɗaya ba, kamar yadda muke ji a bakin yan tafi ne waɗanda ba su imani da hadisai ba, suna cewa babu wani littafi da za a bauta wa Allah sai alƙur'ani. Duk wani littafi wanda ba alƙur'ani ba, to magana wani ƙato ce, don haka ba za mu bauta wa Allah da ita ba. Kun ga wannan cutarwa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Don babu ko shakka manzon Allah ya rayu a cikin sahabbai kuma yana magana, to ina maganganun manzon Allah suke? Yana magana tsakanin shi da matan shi, yana magana tsakanin shi da abokan shi, sahabban shi, almajiran shi, yana magana tsakanin shi da waɗanda suke zaune. Duk ina waɗannan? Manzon Allah yana ayyuka, yana ci, yana bacci, yana tafiya, yana motsawa, gaban shi suna motsa, duk ina waɗannan ayyuka suke? Su ne hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda yake so kan hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama da kin yarda da shi, to in an tafi a wannan falsafa tashi, to gaba ɗaya ma zai soki alqur'ani. Domin hanyar da hadisi suka zo maka ita ce hanyar da alqur'ani ya zo maka. Alqur'ani ya zo maka ne ta hanyar wane ya koye shi gurin wane, Shi ma ya koya gurin wani, shi ma gurin wani, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma hadisi haka yazo cewa manzon Allah ya ce waye jiyo wani, shi kuma waye gaya masa wani, shi kuma waye gaya masa wani, har yazo zuwa gare mu da hanyar ɗinki. Da haka yadda kake ganin Alqur'ani yanzu kai imani da shi duk da baka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to haka su ma hadisan manzon Allah in magana gaskiya ce sai kai imani da su. Wanda kuma abinda kuma zai shiga ciki na ƙarya, wannan malamai sun tace kuma har yau ana kan tacewa. Babu ko shakka akwai wanda sun wa Annabi ƙarya, amma ilimi ne da aka gina shi kan ka'idoji, kuma da wannan ka'idojin aka tace ƙaryar da duk abin da aka dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bai inganta ba sai da malamai suka tace shi. To da haka kuskure ne babba, cutar da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, mutum ya dinga a kushe littattafan hadisi da batanci gare su da faɗan munanan maganganu. Yanzu wani kwanan nan yana cewa wai in ka ɗauki hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ba hadisi ba, kamar buhun yashi ne da ƙwayar shinkafa, ana neman ƙwayar shinkafa cikin buhun yashi. Kaga ma'ana yashin ya fi yawa, ƙwayar shinkafa ɗaya ɗaya ko za a dinga zaro ta. Ma'ana yana so nuna cewa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu kaɗan ne, da haka duk yawanci ƙarya ne. Kaga wannan maganar ba gaskiya ba ce. Ko da malaman hadisi ana jin suna cewa na haddace hadisi miliyan 1 ko na haddace hadisi 400,000 ko 500,000, abinda malamai suke magana hanyoyin hadisi suke magana. Idan malami ya haddace hadisi mai hanya 10, to ya tashi faɗa zai ce na haddace hadisi 10. Duk da hadisin guda ɗaya ne amma zai ta hanyoyi guda 10. Misali in ka ɗauki hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar, ya zo ta hanya akalla guda 200. A ciki akwai hanyoyi ingantattu, akwai waɗanda masu kyau ne, akwai kuma hanyoyi masu rauni, amma dai ya zo hanyoyi daban-daban. To a gurin malamin hadisi in ya haddace waɗannan hanyoyi sai ce ya haddace hadisi 200. Kaga hadisi matani ɗaya ne amma ya zo ta hanyoyi daban-daban. To shine abin da malamai suke nufi ga malami ya ce na haddace hadisi 300,000, 400,000, 500,000, yana nufin hanyoyin hadisi, domin kowace hanya tana ɗaukar ta hadisi ne mai zaman kanshi. To idan wanda bai sani bai zo ya kalli wannan sai ce to yanzu ina waɗannan dubbannan hadisai da malamai suka ce sun haddace? An ce wani ya haddace hadisi miliyan 1, to yanzu da za mu tattara littafan hadisi, ai duka hadisan da muke da su ba su fi 3,000, 4,000, 5,000 ba. Kuga kenan a shi waɗancan na ƙarya ne ya zubar da su. Ba haka ake nufi ba. Hanyoyin hadisi ne ka samu yana da hanyoyi da yawa, kamar yadda muka buga misali da hadisin man kazaba alayya muta'ammidan. Banda shi akwai hadisai da dama wanda zaka suna da hanyoyi da dama, sun zo daban-daban daban-daban, kuma duk malami ya haddace waɗannan hanyoyin zai ce ma hanyar wani ya biyo daga wani, daga wani, daga wani zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hanyar shi ya biyo daga wani, daga wani, daga wani zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani daga wani, to duk wannan hanyoyi na lissafa su a matsayin hadisi. Hidimar da aka yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda malamai suka ba da rayuwarsu a kai ya fi ƙarfin a ce wai abu ne sakaka ta yadda ƙarya za ta shiga. Shi yasa yanci ranar addini orientalist wanda suke karantar addini amma ba musulmai ba, musamman da ƙasashen yamma da suka shigo ƙasashen musulmai suka karanci larabci, suka shiga littattafan musulmai suka karanta, suka shiga littattafan hadisi da ilimin hadisi suka karanta, za ka ji suna cewa ba su taɓa ganin wani ilimi ba wanda yake da dikka, yake da bin kwakwafi, yake da tsari irin ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai fa ba abin da suka bari. Wannan majalisi da muka zauna, in majalisin hadisi ne a lokacin riwaya, to malamai ana lura da kowane ɗalibi, waye yake zuwa kullum, waye ko zuwa yake yau gobe jibi ya zan baya nan, waye idan ya zo yana haddacewa, waye rubutawa yake yi, waye ana karatun bacci yake yi, waye wasa yake yi, duk suna kallo. Shi sa an tashi ana faɗar almajiran malami sai aka sama su gida-gida. A ce almajiran Imamu Zuhri sun kasu gida uku ko gida huɗu ko biyar. Gida na farko su ne suwa ne, sai a faɗi manya-manyan almajiran shi wanda suka lazumce shi kuma suke da tsananin hadda kuma ba su da wasa kuma ba su da abun kushewa a addini ko a amana kuma babu ƙarya a tare da su. Sai a ce su ne wannan ajin farko, sai a ce aji na biyu masu biye musu, aji na uku, har aji na ƙarshe a ce waɗannan na ƙarshen in su kaɗai suka yi riwaya da gurin malamin to ba za a karɓa ba, in su kaɗai suka keɓanta da ita ba za a karɓa ba, domin suna cikin ajin wanda ko ba sa zuwa ko wanda suna da raunin hadda ko masu sakaci a addini, da ana lura da su. Kai har ta kai malami ma shi kansa malamin ana lura da shi, yaushe ne yake kalau yake ba da hadisi cikin nutsuwa, Baya kuskure. Yaushe ne tsufa ko wata musiba ta sanya ya canza? Da ana lura, akwai malamin da za ga yana ba da hadisi daidai, amma daga baya sai wata musiba ta same shi, ko ai gobara a gidan shi, ko wata musiba ta afkawa dukiyar shi, ko wani abu nashi, sai a waye gari wannan abin sai ya taba shi. Da haka in zo karanta hadisin sai ya dinga samun kurakurai a ciki. To malaman hadisi za su bambance maka, su ce ka karɓa hadisin shi daga shekara kaza zuwa kaza, duk ruwaya da aka yi daga gare shi mustaqima ce, amma daga shekara kaza zuwa kaza an yi ruwa da gurin sai an yi bincike, sai an tabbatar, ba za a karɓa kai tsaye ba. Duk waɗannan malaman hadisi na yi. Akwai malamin da za ka in ya je gari kaza riwaya shi karɓaɓɓiya ce, in ya je gari kaza kuma riwaya shi ba a karɓa, sai an yi bincike. Saboda kila in ya zo nan garin da littattafan shi ke tafiya, ko garin su ne littattafan shi na nan, in ya tashi zai ba da hadisi zai ba da cikin nutsuwa kuma da dubawa. Kila wancan garin da ya je ya je ba tare da littattafai ba, zuwa ya kila wani abu ya kai shi, su ce to karantar da mu, sai ya ƙoƙarin karantar da su daga abin da ya haddace. Sai a ce to idan mutanen gari kaza suka yi riwaya a gurin shi a karɓa, amma in mutanen gari kaza ne sai an bincika. Duk wannan yana nan a cikin ilimin hadisi. Abubuwa suna nan mataki daban-daban daban-daban daban. Shi yasa wanda suke karatu sun san ba karamar hidima aka yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ba rana ɗaya kurin Imam Bukhari ya zauna ya ɗau biro da takarda ya shiga iwa ya dinga rubuta hadisan manzon Allah da gaba. Sai da ya yi ilimi, sai da ya kewaye malamai, sai da ya bibiye su, sai da ya zauna ya tace a cikin hadisan da ya tace, sannan ya rubuta abin da ya rubuta. Ba wai dan iya kaɗai su suka inganta a gurin shi ba, a'a kila su ne suka cika sharaɗansa na sanyawa a cikin wannan littafi. To yana cikin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cutar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa innal ladina yu'minuna Allah, hakika wanda suke cutar da Allah madaukakin sarki wa rasulahu da manzon Allah, la'anahum Allah, Allah ya la'ance su. La'ana shine korewa daga rahmar Allah, mana Ubangiji ya kore su daga rahmar shi fi dunya, a duniya, wal akhirah, da lahira. Ma'ana a duniya la'antattu ne, a lahira ma la'antattu ne. Wa adda lahum azaban muhina, kuma ya tanadar musu azaba ta wulakanci. Da wannan aya wasu malamai tana cikin ayoyin da suke kama hujja da ita kan kashe duk wanda ya zagi Annabi. Domin a nan za mu ga Allah ya magana cutar da Allah da manzansa da kuma cutar da mu'minai. Aya farko yanzu da muka karanta magana cutar da Allah da manzansa ake. Ku duba abin da Allah ya ce innal ladina yu'minuna Allah wa rasulahu. Sai Allah ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya la'anci su duniya da lahira. Sai kuma Allah ya ce wa adda lahum azaban muhina. Ya tanadan musu azaba ta wulakanci. Da aka zo kan mu'mine kuma za ce wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu, da aka ce faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Kaga in ka duba ukubar ta bambanta, ta farko ta fi tsanani, wanda suke cutar da Allah da manzo Allah ukubar su ta fi tsanani, domin a duniya la'anta ce, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, ma'ana ba su ba rahmar Allah duniya da lahira. Sannan wa adda lahum azaban, ya tanada musu wata azaba muhinan ta wulakanci. Ma'ana a nan malamai suka ce shine kashe shi da za a nan duniya, musamman wanda zai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun haɗu akan cewa duk wanda ya zagi Allah ko ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama to wannan ya bar musulunci, wannan ya yi ridda. Sannan malamai sun haɗu akan kashe duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun ce hukuncin shi a kashe. Sun yi saɓani ne kan wanda zai zama ko kafiri ne na amana, amma suka ce wanda musulmi in ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ijma'a wanda hukunci shi kisa. Kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da wannan da yawa. Kun san akwai masu inkari cewa ko an zagi Annabi ai ba kashe mutum zai ba. Akwai masu faɗin wannan hukunci wanda ya zagi Annabi ai ba kisa ba ne, ce ba inda Allah ya ce a kashe shi alqur'ani. Sai kuma ce ma hadisai ma babu, ga wasu sun zagi Annabi cikin kafirai manzo Allah bai ce a kashe su ba. To wannan ba haka ba ne. Alqur'ani akwai wurare da dama da Allah ya ishara zuwa ga uquba ta wanda ya zagi Annabi. Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhraj ar-rasul wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ya ce atakhshawnahum. Duba Allah ya ce ba za ku yaki, ala tuqatiluna qauman, ba za ku yaki wasu mutane ba nakasu aymanahum da suka warware rantsaran da suka yi, wa hammu bi ikhraj ar-rasul, suka yi nufin fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ya ce atakhshawnahum, kuna tsoron su. Sannan kuma duk ayoyin da suka yi magana kan wanda ya yi ridda, To wanda ya zagi annabi ya shiga cikin waɗannan ayoyi. Haka nan kuma idan mun dubi irin waɗannan ayoyi da muka karanta, innal ladzina yu'minuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Da sauran bayanai da malamai suka yi. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana da littafi babba wanda yayi akan hukuncin zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, as-sarimul maslul ala shatimir rasul, ma'ana zararren takobi akan wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Allah madaukakin sarki ce ya tada da musu azaba ta wulakanci. Sai ce wallazina yuzuna almu'minin, wanda suke cutar da mu'minai maza, ma'ana su gaya musu maganganu munana, su musu ƙage, su musu ƙarya. Wal mu'minati, da mu'minai mata, an kama mu'minai mata dan kasance hukuncin ɗaya ne, bi ghairi maktasabu, ba tare da wani abin da suke na laifi ba. Ma'ana akwai abin da mutum zai yi ya cancanci a yi mai hukuma, ko ya cancanci a ɗaure shi, duk nau'i ne na cutarwa, to amma ya laifi. Sai dai a nan waye zai masa? Shugaba, ba wai wanda ba shugaba ba. Dan yanzu wani ya yi laifi, ya yi wani ƙage ko ya yi wani ƙarya, ba ni ne zan kama shi mai hukunci ba, shugaba ne zai yi. Amma idan ba wani abu aka kurin aka cutar da shi, ko aka rufe shi, ko aka zage shi, ko aka ci mutunci shi, da ghairi maktasab, haka kurin, Allah ce faqad ihtamalu buhtanan. To wanda suka yi haka sun ɗauki kiri mai girma wa isman da zunubi mubinan mabayyin. Shi yasa a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa giba, wanda Bahaushe yake cewa gulma, shine ka ambaci dan uwanka da abin da yake ki, zikiruka akhaka bima yakra, ka ambaci dan uwanka da abin da yake ki. Ma'ana ana nufin yana da wannan abin amma baya so, kila baki ne shi amma ba su ka ce mai baki, to sai ka ce mai dan baki, to kayi giba kenan. Ko kuma gurgu ne amma baya so a gaya mai, sai ko kuma yana da ɗan rowa, ka ce marowaci. Duk in ka faɗi wannan abin da baya so, manzo Allah ya hana, ya ce giba ne. Sai dai a wasu yanayi da malamai suka togace, kamar misali dan bayanin mutum dan a gane. Ka zo kila kana tambayar mutum an kasa gane shi, sai ka faɗi wata sifa wadda in ba wannan dalili baya so ambata, sai ka ce kila gurgun nan, ko kuma a wannan mutumin da yake za a gan shi baki sosai wani kaka, to ba laifi nan ka faɗa, nan ka faɗa ne ta'arif ne. Idan ka faɗa dan wannan wani ba, ko yayin fatawa mace ta je za ta nemi fatawa gurin malami akan abin da ya shafi sha'anin zamantakewar ta da miji, amma ba za ta iya fatawa ba sai ta faɗo na hali na shi wanda baya so, to ba laifi ta faɗa. Kamar yadda mata Ummu Abu Sufyan ta ce, ya Rasulullah, mijina marowaci ne. Kaga marowaci ne, ta faɗi wata sifa ta shi, ta ce baya bani abin da zai ishe ni ni da ƴaƴana, to me hukunci idan na ɗauka ba tare da ya sani ba? To kun ga nan a babin fatawa sai da ta ambaci wannan. Ko a gurin alkali ma halatta ka ambaci mutum da wata sifa ta yadda alkali zai gane shi, ce ya mai girma, ya mai shari'a, wannan mutumin ya zalunce ni, azzalimi ne, ya zalunce ni dan yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To irin waɗannan wurare, ko kuma abin da ya shafi addini, maslaha ta addini, kamar yadda muke magana malaman hadisi. Kun ga malaman hadisi suna cewa wani makarici ne, kada a karɓi riwaya a wurin shi. To wannan ya halatta, ba giba ba ne. Ko da baya nan a ce jama'a kun ga wani to yana yin ƙarya, da haka a guji karɓar riwaya a gurin shi, wannan baya cikin giba. To wannan duk malamai sun fitar da irin waɗannan halatin. To in ka cire irin waɗannan halatin, ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya su, giba ne. Sai sahabi ya tambaya, ya Rasulullah, yaya idan na ambace shi da abin da bai da shi, ma'ana sifan ma da ta faɗa bai tare da ita, bai ita? Manzo Allah ce faqad ba hatta to kai masa kiri, ma'ana abin ya fi ƙarfin giba, abu ne mai girma. To a nan Allah madaukakin sarki yana jan kunnen mu dangane da cutar da muminai maza da cutar da muminai mata. Duk wata kalma da zaka faɗa ta cutar da muminai maza ko mata ba daidai ba ne, ko wani aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimuna man al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshen shi da hannun shi, ma'ana baya cutar da su da baki, baya cutar da su da hannu. To kaga ta nan za gane bata na wanda zai zama ba ma iya mu'mine kuma ne yake cutarwa ba, manya-manyan mu'mine cikin sabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk wanda yi, babu shakka ya ɗauki zunubi da laifi mai girma a wajen Allah madaukakin sarki.
Kuma in ya je lahira Allah zai kama shi da wannan. A cikin cin zarafin mumini akwai abin da yake yana da hukunci kamar kazafi. In wani yau wani kazafi, kazafi shine ka jefi mutum da zina, wasu malamai suka ce ko da luwaɗi, shi ake kira kazafi a shari'a, shi ake bulala 80. Amma dan mutum bai yi abaka ce shi yayi wannan, sai dai a ce kai mai ƙarya, ba kazafi ba ne a shari'ance. Kazafi a shari'ance shine a jefi mutum da zina ko da luwaɗi. To kun ga wannan shari'a ce bayanin in abin ya tabbata ka je gurin shugaba, to za a yi wa wanda ya yi wannan bulala 80 ta wannan kazafin da ya kamar yadda Allah ya bayani cikin suratul Nur. Sauran abubuwa da ba wannan ba kuma alƙali zai duba me ya cancanta wa mutum dangane da abin da ya wa dan uwan shi. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ce:
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Daga nan sai Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka gaya wa matekunka, wa banatika, da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minin, da mata mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusanto da mayafansu da hijabansu a karan kansu yadda za su rufe jikinsu. Zalika adna an yu'rafna, wannan yafi sa a gane su, fala yu'zai, ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Ubangiji Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne mai jin kai. Bayan Allah madaukakin sarki ya mana bayani na ana cutarwa ga muminai maza da muminai mata, sai kuma aya ta biyu take yin bayanin daga cikin sababbai da za su kare fadawa cikin cutarwa din. Za su kare muminai mata ba za a cutar da su ba, sannan za su kare su kansu masu cutarwa ba za su cutar da su ba. Sai Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Kira na biyar kenan a cikin wannan sura da aka kira annabi sallallahu alaihi wasallama da sifa ta annabta. Ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ga yawa matikunka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mata ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Ya auri mata 11, ya bar duniya ya bar mata guda tara, guda biyu sun rasu a zamanin rayuwarsa. To waɗannan mateku na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mun karanta a farkon wannan sura cewa iyayen mu'minai ne. To Allah ya ce ka gaya waɗannan matan naka, wa banatika, da ƴaƴanka mata. Banatik ya nuna manzo Allah yana da ƴaƴa mata, saban yadda shi ake cewa Fatima ita ce kadai ƴar annabi, wanda ya saba nassin Alqur'ani. Allah ya yi banatika, manzo Allah yana da ƴaƴa mata, akwai Fatima, akwai Ruqayya, akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum. Duk wanda ƴaƴan annabi ne sallallahu alaihi wasallama mata. To Allah ya ce ka gaya musu wa nisa'il mu'minina, da matan mu'minai. Nan nisa'ul mu'minina ba ana nufin matan aure kaɗai ba. Kisa wasu malamai suka ce nisa wa nisa'il mu'minina a nan ka ce da mata mu'minai, sai zama idafa din tana nufin ma'anar min wa nisa'un minal mu'minina, ma'ana da mateku waɗanda suke daga mu'minai, ai an-nisa'u minal mu'minina, matan da suke daga mu'minai, sai zama ƴaƴan mu'minai mata sun shiga ciki, matan su na aure sun shiga ciki, da duk wata wacce mu'mina ta shiga cikin wannan. Allah ya ce a gaya waɗannan yudnina alaihinna, su kusanto su ɗora a kansu, min jalabibihinna, daga jilbab nasu. Jilbab kamar da malamai suka yi ta'arifin shi, sawun asgharu min ar-rida, tufa ce bata kai kwarjan ba ko kuma mayafi da ake dora kan kwarjalle. Kun san a wancan lokacin suna sanya izar da rida, cewa namiji zai daura izar kuma ya kawo rida ya lulluɓa, kamar yadda ake aikin haji. In ka ga yadda masu aikin haji suke sanya ihrami, su daura wani su rufe wani. To a da can akwai waɗanda wannan ce shigar su, ba wanda yana irin namu da tufafi irin namu haka, yawanci ana izar da rida. To shi jilbab yana ana ɗora shi saman wannan rida ɗin, mayafi ne da yake babba, ya fi khimar, ya fi ɗan gyale da za a rufa. Sannan kuma mace tana sanya shi tun daga kanta, sai ta sako shi ya rubo hakka faɗinta, Ta sake shi ya tafi ya rufe har bayanta. Yawanci mata na sanya shi idan za su fita. A dunkule sai mu ce hijabi shine a dunkule, tunda an fi sanin shi da hijabi. To Allah ya ce su yi wannan shiga din. Shi hijabi yana ɓoye kayan da mace ta sa. In mace ta sanya hijabi, in ta wuce ba za ka iya bayanin kala a tabbata ba ko kalar rigar da ke jikinta, domin wannan hijabin shi za ka gani, shi kuma kamar da za mu ji yana da sharaɗai. Amma in mace za ta sanya kaya kuma ta ɗauko mayafin da in ta wuce za a ce ai a tamba ta sa, ai laifi ne a jikinta, ai dogon riga ce a jikinta kala kaza, to ba zai hijabi ba. Shi hijabi yana rufe wancan ado din can da Allah ya mana bayani cikin suratul Nur, da Allah ya magana cewa mata kada su bayyana adansu, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Sai abin kada su bayyana adansu. Me adan? Shine wannan dan kunna da za su sa, da sarka da za su sanya, da awarwaro, da kuma tuba da za su sanya. To wannan Allah ce kada su bayyana ta ga kowa sai ga mazajensu ko iyayen mazajensu ko kaza ko kaza. Allah ya togace wasu mutane su ne za su ga wannan ado na mace, wanda duk ba wannan ba to su ake mace in ta wuce sai dai ga jilbab nata, sai dai ga wannan hijabin da ta sanya. Shi kuma wannan hijabin yana da sharaɗi, daga cikin sharaɗansa kada ya zama ado. Ma'ana ba a son mace ta ɗau yadi mai kyau mai ado ta hijabi da shi, saboda an shar'anta hijabin ne don a rufe adon nata. To in shi kuma ya zama ado, kaga kenan ba cinya ba kafa baya, an yi gaba an yi baya kenan, ta sake yin ado. A shi ba a son ya zama mai ado, so ake zama common, yadda kowa da ya gan shi ya ga wani abu ne da yake dama an saba, normal ne, an saba ganin shi, ba wai wani abu ne da zai ja hankali. Sannan na biyu ya zama mai faɗi, kada ya zama wanda zai kama jiki. Faɗin shi zai hana a iya ganin surar jikinta. Shi yasa in mace ta sanya kaya da suka matse ta, to baya halatta ta fita a ganta da waɗannan kayan da suke sifata jikinta. Sannan ya zama na mai kauri, ba a son shara-shara irin wanda za ga mayafin da wasu 'yan mata suke sanyawa, za ga kamar irin na tata koko ne, wani ma ba zai tata koko ba saboda me yayi shara-shara da yawa. Za a ga launin jikinta, za a ga fatan jikinta, za a ga tufafinta, za a ga wannan ba a yin jami da irin wannan. Sannan kare zama mai turare, dan an hana mace ta sanya turare ta fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk matar da ta sanya turare ta fita mutane na jin ƙanshin ta, to wannan mazinaciya ce. Turaren da ya halatta mace ta sanya wanda zai ɗauke mata wari na jiki. Kila in za ta tafiya saboda rana ko te gumi te wari, to sai ta shafa wanda in ta wuce ba za a ji ƙanshin shi ba. Amma turare mai ƙanshi mace za ta yi amfani da shi ne a cikin gida, can cikin gida tsakaninta da 'ya'yanta da mijinta. Amma in za ta fita ba za ta sanya turare mai ƙanshi ba. To ba a so ya zama yana da turare da shi. Sannan kada ya zama irin tufafin maza. Baya halatta mace ta sanya tufafin maza, baya halatta namiji ya sanya tufafin mata. In dai aka ce tufafi ne da yake a ɓangaren ku, a nahiyar ku, al'adar ku na mata ne, to a barwa mata, haramun ne namiji ya sanya. In aka ce wannan tufafin na maza ne, to haramun ne mace ta sanya. Sai in wanda maza da mata suke tarayya, wannan ba laifi ko wani ɓangare ya sanya. Ko kuma ya zama a inda mutum yake rayuwa, su a gurin su wannan tufafin maza ma na sanyawa ba na mata ba ne, to ba laifi. Yanzu ma masalan ko a nan ƙasar, in ka ɗauki arewacin ƙasar nan, za ga namiji baya ɗinka a tamfa. Ba zai da za a yi namiji zai so a tamfa ya ɗinka, saboda a gurin mu nan a tamfa ta mata ce. Amma in kai kudancin ƙasar nan za ka suna ɗinka a tamfa. To kaga hukunci zai iya bambanta tsakaninmu da su, domin al'ada ce take haddade, take iyakance kayan maza, ta iyakance kayan mata. To da haka cikin abin da mace za ta sanya, ta ɗauko abin da na maza ne ta sanya, an hana. Sannan kuma kada ya zama yayi kama da na kafirai, dan baya halatta musulmi ko musulma su kwaikwayi kafirai. Idan ya zama na tufa ce in ta sanya ta da an gani za a ce wannan ta wanda ba musulmai ba ne, to baya halatta musulma ta sanya. To duka sai wannan sun cika waɗannan sharaɗai da muka ambata duka. Malamai suka da tabi sun kawo kowane sharaɗi da dalilin shi daga Alƙur'ani da hadisi da bayanan malamai. In ka ɗauki littafin Jilbabul Mar'atul Muslima na babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, za ga ya kawo waɗannan tare da jawabai. Da akwai kuma malamai da dama da suke rubutu akan abin da ya shafi hijabi. Bal ma za mu ga wasu malaman suna lazimta cewa mace ta rufe fuskarta, ba abin da za ta bayyana, ba abin da za a gani. Wasu daga cikin magabata an kai cewa sai ta rufe fuskarta gaba ɗaya ta bar ido ba a ta ga hanya.
To amma dai kuma an samu malamai da suke da fahimtar rufe fuska ga mace yayin da ta sanya hijabi mustahabbi, ba wajibi ba ne. Ma'ana in ta bar fuskar ta iya fuska da tafukanta, to wannan babu laifi, kuma bayan nan duk sai ta rufe shi. To a nan umarni ne da Allah ya ba annabi ya gaya wa matan shi da ƴaƴan shi mata da kuma mata mu'mini. Saboda me? Saboda girman abin da za a yi umarni da shi. Wannan yana nuna mana girman hijabi, cewa abu ne mai daraja kuma abu ne da Allah ya yi umarni da shi. Wannan aya tana cikin ayoyin da suke nuna wajibcin mace ta sanya hijabi. Ba kamar da suke faɗa ba, suke ai ba wani dalili na cewa mace ta sanya hijabi. Wannan aya tana cikin ayoyin da suke nuna wajibcin mace ta sanya hijabi. Gashi Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna. Jilbab yana ɗaukowa tun daga ka har ƙasa, yadda zai rufe kayan da mace ta sanya, ba wanda zai iya ganewa in ta wuce wace irin tufa ta sanya, wani irin ado ne tare da ita, tana da ɗan kunne ko ba ta da ɗan kunne, ta sanya sarƙa ko ba ta sanya ba. Wannan aya akwai buƙatar lallai magidanta, iyaye su tashi tsaye wajen faɗakar da 'ya'yansu, musamman yayin da ake wani biki ko wani abin da ya shafi wani taro. Za ga 'ya'yan musulmai da dama mata ba sa kiyaye wannan dokokin. Sai ga mata suna yin munanan shiga. Ga yarinya ta je ta an mata kwalliya irin wannan kwalliyar da suke yi mai fenti nan, dai a yi mata fenti a canza kamar ta. Idan an yi ta ma ko alwala ba a yi, da haka ba za a yi sallar magariba ba, za a yi isha ba idan an yi ta kafin wannan lokacin. Sai an gama da abin da ake, saboda an zo yin sallah za a wanke kuma za ta tafi. Gashi kwalliyar ba ta musu kyau, amma kuma sun nace sai sun yi ta. A to in ka samu maza 10, guda takwas ba ta burge su. A 10 takwas ba ta burge su. Amma sai ka ga mace ta ba da 15,000, 20,000 an mata wannan fenti din. To ba yin kwalliyar ba ne matsala. In an yi kwalliyar kuma irin tufafin da ake shiga da irin yadda ake fita wuraren ma'ana yin biki, irin santa ɗin nan da ake zuwa da sauran wurare, in ka je ga shigar da ake babu kyau. To wannan wajibi ne iyaye su tsawata. Na san da yawa daga cikin mazaje wasu ana gafalar wani bai sani ba. Za a je a biya kuɗin, ba za a nuna mai an sani ba za a to amma dai wannan ba zai zama dalili na iyaye su sakaci ba. Mutum da mata ya sa ido, ya zira ido, kuma ya ja kunne kan kada ya irin waɗannan abubuwa. Akwai hanyoyi da za a yi nishaɗi da shari'a ta zo da su, ba sai an saba Allah ba. Shari'a ba ta hana in ana biki ba mata su kiɗan ƙwarya, ba ta hana ba. Amma ya za su yi siya tsakanin su mata, mata ya su buga, mata ya su yi waƙa, su kuma amsa wa junansu, ba wani namiji a cikin gurin, ba tare da yin kalma ta batsa ba ko ta haramun. Wannan musulunci bai hana ba. Kuma mata za su iya yi, babu wani matsala a ciki. Ba sai an je an ka DJ ba, an ka maza, an gayyato abokan ango, ana saba Allah da manzo Allah. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba kuma sai an yi tsiraici ba a gurin da ba a halatta. In yasu yasu ne mata, kaga za su ajiye hijabin su, kamar da muka karanta jiya, cikin yasu yasu ne mata. Dan yar uwarta mace ta ga wuyanta, ta ga dantsan hannunta, ta ga sarƙa, ta babu wani ba ciki. To wannan kaga a tsakanin za su iya yi, ko irin da sallah da idi, iya halatta a yi abu na farin ciki, amma kada a saba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya yi wannan umarni, sai Allah ce zalika adna an yu'rafna. Wannan dai zai sa a fi gane matan. Abin da yake faruwa su a can a zamanin jahiliya da ma farkon musulunci, ba a yin banɗakuna a cikin gida. Su a gurinsu abin damuwa ne ko abin kyankyami ne a yi banɗaki a cikin gida. Da haka za ga duk gidaje ba banɗaki, mata suna fita ne da daddare su je su biya bukatunsu. Da haka duk wanda wani abu ya kama shi na biyan buƙata sai ne tun bayan gari. Har yanzu akwai ƙauyukan da zaka samu ba sa yin banɗaki a cikin gidajen su, har yanzu akwai. To sai ya zama irin wannan lokaci idan irin bayan sallar magariba, bayan isha, mata sukan fita biyan bukatunsu. To sai ya zama a lokacin al'ada ta gudana, duk wanda aka ba ta da wannan jilbab din, to ana gane cewa baiwa ce. Da haka irin mutanen banza sai su bi su da maganganun banza, har ma su ƙoƙarin ayyukan banza a tare da su. To sai Allah ya ce ku matan mu'mini ku sanya wannan jilbabi din, zalika adna an yu'rafna. Wannan zai sa a gane ku, duk inda kika fita za a gane wannan yaci kuma mu'mina ce, wala yuzaina, ba za a cutar da su ba. Ma'ana waɗannan mutanen banza ba za su bi su da maganganun banza ba da kuma ayyukan banza, domin da sun ga shigar za su gane wannan baiwa Allah ce kuma mumina ce kuma ya ce ba baiwa ba. Wannan ya nuna ma ashe yana cikin hikimar hijabi baiwa mace kariya, kare ta. Kuma har yanzu haka abin yake.
Macen da ta sanya hijabi irin wanda shari'a ta yi, to ko da mutumin banza ne yana jin nauyi ta farar ɗaya ba zai kula ta ba sai in ya ga wata alama da ke nuna cewa ba mai addinin ba ce. Amma yadda ya ganta da shiga ta addini da me, to shi ma zai ji tsoron tunkararta. To Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zai wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Ma'ana abubuwan da aka yi gabanin wannan ayar na kuskuren rashin fita da jilbabin, Allah ya yafi, Allah ya gafarta, amma dai gaba ga abin da za a yi. Da haka wannan aya tana gwada mana sanya hijabi ga mata umarni ne na Allah da kuma umarni na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Na sai Allah ya ce la illam yantahi almunafiqun, idan munafikai ba su daina ba, ba su hannu ba, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta, wal murjifuna fil Madina, da masu yada labari kai kawo a cikin garin Madina, la nughriyannaka bihim, za mu baka dama a kansu, za mu dora ka a kansu, thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su makotake ka a cikin ta ba, ba za su zauna da kai tare da kai a cikin ta ba illa qalila, sai dan lokaci kaɗan. Mal'uni, suna abin la'anta. Aina ma su kifu, duk inda suka je, duk inda suka samu kansu, ukhizu, za a kama su ko a kama su, wa qutilu, a kashe su, taqtilan, kashewa. Ma'ana bayan Allah madaukakin sarki ya ja kunne akan cutar da Allah da cutar da manzon Allah da cutar da mu'minai maza da mata, kuma Allah ya yi bayanin irin hukubar wanda suka yi wannan aiki, sai Allah ya juyo kuma da jan kunne ga munafikai, su ma irin nau'in aikin da suke yi na kai kawo da munanan maganganu tsakanin mu'minai da yaɗa ƙarya da ban tsoro, to su ma Allah ya juyo kansu ya ce ko su hannu ko Allah ya ɗora annabinsa a kansu, ya sanar da annabi su, kuma gaba ɗaya a kama su, kuma a kashe su, a ɗaiɗaita su, kuma ba za su zauna a cikin garin Madina ba. Allah ce la in lam yantahi munafiqun, idan munafikai ba su hannu ba, sai Allah ce wallazina fi qulubihim marad, da wanda cikin zukatansu akwai cuta, wal murjifuna fil Madina, da masu yada labarurruka na ƙarya a cikin garin Madina na ban tsoro. Anan wasu malamai suka ce duka waɗannan sifofi guda uku na mutane ɗaya ne. Munafikan ne su ne allazina fi qulubihim marad, su ne wanda cikin zuciyarsu akwai cuta, kuma su ne al-murjifuna fil Madina. Da haka malamai suka ce duk sifa ce ta abu ɗaya, kurin an kawo wanne ba wai dan a bambanta daban-daban ba, a'a, kurin azabin sifa ne ala sifa. Su munafikai dai su ne allazina fi qulubihim marad. Wasu kuma sun bambanta sun ce a'a, waɗannan guda uku kowanne zaman kanshi yake. To idan mun kalli munafikai za mu ga babu shakka suna da cuta a cikin zuciyarsu. Allah ce fi qulubihim maradun fa zadahum Allahu marad. Cuta ta zuciya ita ce cuta ta kafirci da shakka da shubha. Dama cuta kala biyu ce, akwai ta jiki, akwai kuma ta zuciya. Ita ta jiki ita ce cutar da Allah yake magana, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya zama bai da lafiya, wace irin rashin lafiya ta jiki, ko ya zama matafi, to ya ƙirga kwanakin da ya sha ya rama. Cuta kuma ta zuciya ita ce fi qulubihim maradun fa zadahum Allahu marad. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala taqda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun. Da haka ita cutar zuciya kuma ta kasu gida biyu, akwai cutar munafinci da kafirci, akwai cuta kuma ta shubha. Ita cutar munafunci da kafirci ita ce wadda take cikin munafikai da kafirai. Akwai kuma ta shubha, za ga ba wai munafiki ba ne mai ita, a wata cuta ce ta kama shi take sa ga gaskiya amma ba iya ganin gaskiya din, saboda me? Saboda wata shubha da aka mai tarkitar da shi ta sa bai gane gaskiyar ba. To wannan cuta ta zuciya Ba abin da ke maganin ta sai karanta Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma cuta ta jiki, to wannan ana samun maganin ta a gurin likitoci da sauransu. To ana Allah ce waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta, munafikai cikin zukatansu akwai cuta. Sai Allah ce wal murjifuna fil Madina. Al irjab shine ma'ana ɗaukan labari, isha'atul akhbar, yaɗa labari na ƙarya masu ban tsoro. Sun kasance suna zuwa Madina su ce ina tawagar nan da manzo Allah ya aika guri kaza, sai ce ayya ai an cinye su da yaki, duk sai tsorata mu'minai. Ko su ce ina kaza, ai kaza ɗin nan da ake tunani kafiran nan suna nan sun kusa zuwa za su faɗo garin Madina, duk sai tsorata mu'minai. Irjab kenan, yaɗa labarai na ƙarya wanda zai jawo mutane su ji tsoro. Kuma Allah ya gwada mana a cikin Alƙur'ani cewa labarin da ya shafi tsoro ko ya shafi zaman lafiya, to ba kowa zai yada shi ba. Wa idza ja'ahum amrun min al-amr aw al-khawf aza'u bi, sai Allah ce ne law radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah ya nuna cewa irin labari idan ya zo na ban tsoro, to a fara zuwa a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji labarin kaza, to manzo Allah zai bincika, ko a fara gaya wa waɗanda suke ma'abuta lamari, shugabanni. Shi ba daidai ba ne kullum mutum ya ji labari na wata fitina na wani abu kullum ya zo ya yaɗa cikin mutane ba tare da bincike ba. A'a, dole sai an tabbatar kuma sai a gaya hukunta, domin wani sa'in ɓannar da labari zai yi a cikin mutane ya fi ɓannar da abokan gaba za su. Idan yanzu ka zo cikin mutane ka gama firgita su, to da abokan gaban sun shigo kuma gaba ɗaya sun riga sun same su, zuciyarsu ta riga ta su. To shi yasa ba a ba da irin wannan labaruka, sai a faɗa wa shugaba. In runduna ce ta yaƙi wani abu ya zo na ban tsoro, to sai a zo a gaya shugaban rundunar. Ba za a yaɗa labari cikin rundunar ba dan kada a fasa runduna ɗin. To su kuma waɗannan murjifai su aikin su kenan yaɗa labarukan ƙarya da tsoratarwa da sanya tsoro cikin mu'minai. To sai Allah ya ja kunnen waɗannan, sawa'un mutane ɗaya ne, sawa'un daban-daban ne. Allah ya ce idan ba su hannu ba, lanughriyannaka bihi, za mu nuna maka su, za mu baka iko a kansu. Lamun ɗin lamun ce ta ƙasa, sannan ma'ana ta ƙarfafawa, tabbas za mu sanar da kai su, za mu baka dama a kansu, za mu gaya maka abin da za ka yi musu. Sun wala yujawiru na fiha illa qalila. Sannan ba za a zauna da kai ba a garin Madina, ba su ba zama makota da kai, sai dai yan kaɗan, ma'ana yan kwanaki kaɗan da za a ba su. Sai Allah ce mal'uni, kuma za a zama abin la'anta aina ma suke, duk inda aka same su, duk inda suka kasance, ko a wani guri suka kasance, to za su zama cikin la'anta, za su zama cikin la'anta. Sannan ukhizu, kuma za a kama su, a riƙe su, sannan wa qutilu taqtila, a kashe su kashewa, kashewa ta haƙiƙa, ta haƙiƙanin kashewa da daddazawa. Wasu malamai suka ce wannan ayar munafikai da suka ci sun tsorata dan haka suka kame, shi yasa abin bai faru ba. Suka ce sai suka kame daga irin waɗannan abubuwa da suke yi, domin me? Allah madaukakin sarki ya ja kunnen su, kuma duk da munafici a tare da su, to sun san kuma Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. Da haka ba su ja da abin da ya shafi lamarin Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce sunnatullah, wannan sunna ce ta Allah, ma'ana ta'ada ce, abu ne da Allah ya saba yi fil ladina khalu min qabl, cikin waɗanda suka gabata tun can baya, ma'ana tun can baya irin masu wannan hali ma Allah baya ƙyale irin wanda suka ja da annabawa, suka dinga yaɗa ƙarya, suka dinga cutar da su, to wannan ba Allah baya kyalewa. Shi yasa shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ba shi dama a yaƙin Badar ya kashe su da yawa, ya daidaita su, an kashe 70, an kama 70, saura sun gudu da sauran yayin kuka da aka yi. To wannan sunna ce ta Allah. Allah baya ƙyale waɗanda za su taɓa mu'minai maza da mata, Allah baya kyalewa. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, kuma ba za ka samu canji ga abin da ya zama sunna ce ta Allah madaukakin sarki. Ma'ana sunna ce kauniya, tsari ne na halitta, haka Allah ya tsara rayuwa, kuma wannan abu baya canzawa. Shi yasa duk waɗanda yanzu suke ganin suna taɓa bayan Allah, ko ta hanyar garkuwa da su, ko ta hanyar kama su kashi, ko ta hanyar su kama su karɓi kuɗi, to kada su ɗauka cewa sun kuɓuta. A'a, ko da sun yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, sun yi shekara suna yi, sun yi shekaru suna yi, to Allah yana jinkirtawa azzalimi amma baya ƙyale shi. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar.
Allah yana iya jinkirtawa. Shi za ka ce inna Allah yuhyilu wa la yuhmil. Allah yana jinkiri amma baya ƙyale. Shi yasa in abin ya juyo wani sa'in sai ga Allah ya gwara kansu, sai su tashi a junan su suka ci junan su, su wa junan su kisa na gilla. Wani sa'in kuma Allah ya juya lamarin sai gansu a hannu an kama su, sai gansu a hannun mutanen gari sun kashe su, sai gansu Allah ya wulaƙanta su. Domin me? Duk wanda ya taɓa bayan Allah madaukakin sarki, Allah baya kyalewa. Sai dai Allah zai yi jinkiri ya ƙyale shi mai talala, amma in lokaci Allah zai kama shi, Allah ba zai ƙyale ba. Duk wanda aka taba ya ce Allah ya isa, to babu shakka kuma Allah zai isa masa. Bayan da za Allah ya ƙyale wannan. Kuma uwa uba mutum ya gama rayuwar kuma ya je lahira ya gamu da sakamako wanda yake shine madawwami kuma mafi tsanani da fiye da wanda zai gani a nan duniya. Da haka in ma a duniya an kama shi an sake shi, in ma a duniya na daurin gindi, to ya jira mutuwar shi. Da zarar ya mutu, to duk wani abin da yake tunani na jin daɗi ya kare. Da haka duk wannan zaman da yi da duk abin da yi, rana guda da zai shiga kabari ta mantar da shi wancan. Saboda me? Saboda tsanani da abin da zai gani. To wannan sunna ce ta Ubangiji, sunna ce kauniya. Da haka ba za ka samu canji daga abin da Allah madaukakin sarki ya tsara na sunnar shi ba. Dole ne za ka gama na Ubangiji Allah madaukakin sarki yana gudanar da wannan sunnoni yadda ya tsara su. Da kada su ɗauka cewa za su kubce daga kamun Allah madaukakin sarki ko daga wani abin da Allah ya tsara. A'a, ba wanda ya sai kubce wa Allah, ba wanda ya sai kubce wa Allah. Rundunar Allah tana da yawa. A inda suke a zaune ma Allah ya ga dama sai Allah ya sanya kwaro ɗaya sai ya dame su, kwaro ɗaya ƙwaya ɗaya tak. In Allah ya ga dama sai ya dame su, ko Allah ya aika musu ruwa ko iska ko tsananin zafi ko yunwa ko kaza. Duk wannan hanyoyi ne na Allah. Da haka in ka ga bawa yana ba daidai ba, yana yi an ƙyale shi, to ba ƙyale shi akai ba, Allah ya yi masa jinkiri ne zuwa wani lokaci da Allah ya tanada, domin komai yana da ajali a wajen Allah madaukakin sarki. Ubangiji Allah ya datar da mu zuwa ga abin da yake so, ya nisantar da mu daga abin da baya so. Allah madaukakin sarki ga cikin iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu da magabatanmu gaba ɗaya. Allah karɓi azuminmu da ibadunmu. Allah ka datar da mu zuwa ga abin da yake so. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Muna fata za a ɗan jinkirta kaɗan, akwai maganin ursa da wani bawan Allah ya yi ko za a raba, wanda ya samu fa wanda bai samu ba sai ya haƙuri, kada a yi ma'ana turar reniya. Za a raba, wanda ya samu fa nemi. Ina masu raba? Bismillah.